Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Tashi mama ta don girki take yi a lokacin. Amma ta kalli Mamu ta ce, "Kwanakin baya na yi irin wannan mummunan mafarkin da su. Ban faɗa ba kada hankali ya tashi. Na yi ta yawaita sadaka a gare su har abin ya zo ya fitar min a raina. Na kama harkokina, don haka ki kwantar da hankalinki, insha Allahu babu komai sai alheri." Sun ɗan daɗe da gwaggon nata suna hira kafin ta koma fat ɗinta. Ya yi daidai da yara sun dawo daga Islamiyya. Hakan ya sa hankalinta ya ɗan ɗauke gare su. 10 na dare har ta rufe fat ɗinta tana shirin kwanciya wayar ta yi ƙara. Ta ɗauka da sauri, ganin baƙon layi na ƙasar waje ya sa jikinta na rawa ta receiving ɗin call ɗin. "Salamu alaikum," ya faɗa a lokacin. Ta shaida muryar mai kiran nata, da sauri ta karɓa mai suka fara gaisawa tare da tambayar shi, "Muna lafiya?" Ya ce, "To alhamdulillah, sai dai da sauƙi. Idan babu damuwa ina so mu yi maganar sirri da ke, don ina cikin damuwa a nan." Da sauri Mamu ta ce, "Subhanallahi, me ke faruwa da ku ne?" Ya ce, "Da fatan ke kaɗai ce a wurin a wannan lokacin?" Ta ce, "Ni ɗaya ce Umar, ina ɗaki na har mun rufe." Sai ya yi ajiyar zuciya, sai kuma ya ɗan shiru kafin ya ce, "Wato dama na so in shaida miki cewa da farko dai ki gafarce ni na rashin faɗa muku da ban yi ba da wuri. Wani abu ya faru da matar taka ce?" Ta faɗa a razane ce, "I, sai dai ba wani abun tashin hankali ba ne sosai. Ina son ki fahimce ni, na san za ki gane me nake nufi a bayanina. Wato Zara ta sauka a yammacin jiya ɗin nan." "Ciki ke gare ta dama ba mu sani ba?" Ya ce, "I, ban faɗa ba ne, na kuma hana ta faɗa wa kowa a gida don tsaron lafiyarta da kwanciyar hankalinmu gabaki ɗaya da mu da ku. Kin dai san komai game da maganar auren nan namu, wanda tun farko har wannan lokacin ina cikin barazana kan wannan maganar. Na sani Faruk, kamar yadda take kiran shi tun farko. Allah ya sa Hajiya ta gane gaskiya." Ya ce, "Amin. Sai dai haihuwar ya zo mata da matsala don sai da aka yi mata CS don ta sha wuya sosai kafin ta haihu. Yaran suna nan maza biyu Allah ya ba mu." "Masha Allah, Ubangiji ya raya mana su akan sunna, ya sa masu albarka." Ya ji daɗin wannan addu'a har yana rayawa a ran shi, da ma a ce tashi mahaifiyar ce ke mishi wannan addu'ar ga zuri'ar shi haka. Ya ce, "Yanzu ina gida tana asibiti. Da zan ba ta waya ku gaisa, sai dai na yi iya tunanina akan wacce za ki samo mana ta zauna da ita a cikin ƙarƙashin ƙasa ba tare da kowa ya san da hakan ba. Ta wurin Nasir abokina zai gudanar da komai game da wacce za a turo mana ɗin. Zan bincika in gani wacce ya dace in turo muku raino, sai idan an haɗa da wacce ta san kai. Wacce ta san kai, Allah ya ba ta lafiya ya raya mana su." Ya sake faɗin amin tare da faɗin zai kira ya ji shawarar da ta yanke, sai dai yana roƙonta da ta bar zancen kamar yadda ya bar shi a rufe har zuwa lokacin da kowa zai sani. Suka yi sallama tana mishi godiya, ya ce ba komai. Ta dai taya mu da addu'a. Ya kashe wayar. Iska ya furzo daga bakin shi yana sauke ajiyar zuciya, yayin da Mamu ta ɓangaren ta ranar ta kasa barci. Ta kwana nafila, da safe ta aika da sadaka makarantu duk inda ya kamata a kai sadaka. Duk da Amma tana cikin kwantarwa Mamu da hankali, sai dai bata yarda ta faɗa wa kowa zancen ba, kamar yadda ya roƙe ta kada ta faɗi. England. A hankali na buɗe idanuwana na sauke akan 'ya'yan yaya da ke tsaye kaina ya ƙura min ido. Cikin wani yanayi na tausaya min. Ɗan murmushin ƙarfin hali na sakar mai ina ƙoƙarin yunƙurawa. Da sauri ya kai zaune gefen gadon da nake kwance. Yana bi na da sannu, "Ba ki da lafiya Zara." "Ban da lafiya yaya?" Na faɗa cikin murya na marasa lafiya. Kai ya gyaɗa min alamar i. Ya kai hannun shi a hankali saman cikina yana nuna min, sai lokacin na tuna da cikin jikina. "Aiki aka yi miki aka cire miki babies jiya, sai yau kika farfaɗo. Sai yau kika farfaɗo da kyau." "Yaya, abin cikin nawa yana da rai ne?" Na tambaye shi. "Suna raye," ya bani amsa, har lokacin ban fahimci me yake nufi ba da zancen shi.
Sai na mayar da idanuwana na lumshe a hankali. Hannuna ya riƙe yana ɗan matsawa a hankali, zuciyar shi cike da ƙunci a lokacin. Shi kaɗai ya san irin yanayin da yake ji a lokacin. Likita ce ta shigo tare da wasu nurse a bayanta, shigowar shi ya sa ya ɗaga daga yadda yake zaune tare da ni. Duba ni ta tare da ‘yan tambayoyi tana rubutawa, kafin ta ce da ni in miƙe zaune zan iya. Da sauri Yaya ya so magana ta tare shi da hannu. Da taimakon nurse ɗin na samu na ɗaga daga kwancen, har lokacin jikin nawa akwai ɗan tsami kaɗan. Ta ce in sauka daga saman gadon. Na sauka a hankali tare da mun umarta ta in taka. Da tsoro na ɗan fara takawa, sai na ji ni wasai da ni ba yadda nake tsammani ba. Shi kanshi Yaya ya yi mamakin hakan, wanda hakan ya sa shi ɗan murmusawa yana mai jin daɗi har cikin ranshi. Likitar ta ce za su sallame ni zuwa safe idan sun ga yadda jikin nawa ya ƙara sauƙi. Suka fita bayan ta umarce ni da in zauna kada in kwanta kuma. Daga inda nake zaune ya koma bakin gadon ya zauna ya tsira min ido, a hankali ya kira sunana. Bayan ya sauke wannan nauyin ajiyar zuciya ya ce, "Zara." Na ɗago kai a hankali na kalle shi cikin yanayin ciwo da nauyin jiki ya ce, "Kin san me kika haifa min?" Kai na girgiza mai a hankali alamar a'a, ya ce cikin ɗaga ‘yan yatsun hannun shi biyu, "Yara biyu maza kika haifa, Zara." A zatona wasa yake min, sai na ɗan murmusa kawai. Shigowar su Ramla da mijinta ya sa muka katse maganar mu. Da murnar su na gani zaune suka shigo suna mana ba a yanzun yanzun kan hankalin shi zai kwanta tunda ya ga na farfaɗo ban mutu ba. Sai ɗan murmushi yake sakarwa kawai a fuskar shi. Sun daɗe wurina kafin su fita tare da shi zuwa ganin babies ɗin. Washe gari aka sallame ni daga asibitin kamar yadda likitan ta faɗa. A zato na gidan su Ramla za mu nufa, sai na ga an ɗauki hanyar wata unguwa daban wanda ke unguwar sarauniyar ƙasar England. Daga gidajen za ka iya hango gine-ginen masarautar daga can nesa kaɗan. Gida ne wanda ya amsa sunan gida. Ko a can mai girma gidan ya kai abin kallo. An ma gidan kwalliya irin na al'adun Turawa da furanni masu launi kalar fari da pink, gwanin ban sha'awa. A hankali nake takawa bayan na fito daga cikin motar ina ƙarewa gidan kallo da mamakin nan kuma ina ne aka kawo ni kuma. Daidai shiga gidan an yi rubutu da flowers, "Welcome to new world." Ɗan ɗagowa ne na kalli Yaya da ke riƙe da hannuna zuwa cikin gidan. Mamaki bai gama kashe ni ba sai da na ga hotona da shi sai na 'yan yaran kamar a yi magana mu fito fili. Wani daɗi ne ya kama ni har ƙasan zuciyata wanda ba zan iya misalta shi ba a lokacin. Da taimakon Anty Ramla ne ta kai ni har ɗakin da yake mallakina. Bin ɗakin ne da kallo ina mamaki wanda har ban iya ɓoyewa a lokacin ba. Rayuwa kenan, Ramla ta ce min, idan baka mutu ba, ba a gama halittarka ba. Mijinki ba ƙaramin so yake miki ba, Zara. Yanzu ne lokacin da za ki ƙara zage damtse ki ƙara kama mijinki a hannunki. Kada ki bari haihuwa ya rage ki da komai ga mijinki. Son shi da na yaranki za ki auna ki ƙara a kan komai a rayuwarki. Tsafta ya ganki yanzun, Zara. Idan da kina yi yanzu ki ƙara ninkin ba ninkin sama da wanda kike da shi a baya. Mun kai wani lokaci tana ban shawara kafin mijinta ya ce ta fito su wuce zuwa gida. Nan suka tafi suka bar mu daga mu sai mu. Yaran a gefe na, na juya na kalle su ina mamakin wai a cikin cikina suka fito dukkansu. Shi ne ya shigo ɗakin bayan ya dawo daga musu rakiya, daga ƙofa ya tsaya yana ƙare mana kallo. Ɗago kai ne na ɗan kalle shi daga inda nake kishingiɗe ya tako zuwa bakin gadon. Ya zauna a hankali tare da riƙo hannayena. Ya ce, "Zara, me zan ce da ke ne wai?" Sai ya ɗan rungumo ni zuwa jikin shi yana faɗin, "Kin gama min komai a rayuwata. Ko haka kika bar ni da yaran nan biyu, na gode wa Allah a rayuwata." Zai ƙara magana na yi saurin rufe mashi baki da hannuna ina faɗin, "Please Yaya, don Allah, ka bar wannan zancen." Ajiyar zuciya ya sauke, mun ɗauki lokaci a hakan kafin ɗayan yaron ya motsa. Ya yi saurin sake ni ya juya gare shi da sauri yana faɗin, "Ko nono yake so ne, Zara?" Yana kallo na yake magana, ɗan langaɓe kai ne na ce mai, "Yaya, yaya zan yi yanzu?" Ƙoƙarin buɗe gaban rigata ya shiga yi ya fitar da ya juya ya ɗauko yaron da kanshi ya kama yaron sai da ya sha nonon. Ina rintsa idanuwa na yaron yana ja. Kulawa sosai daga ni har yaran muke samu daga gare shi. Bai bari in yi komai ba, har yaran shi ke musu komai da kanshi. Ji na shiru an koma school, Anty Farida ta shiga neman layin wayata. Ta zo gidana ya fi a ƙirga, ƙarshe wasu Turawa ta samu a ciki suke faɗa mata mun bar gidan.
Luckily ta kira layina ya shiga. Ina zaune ya tasa ni a gaba ina cin abinci sai ga kira ya shigo min. Na ɗauka, ta ce, "Fatima, ina kika shige haka tsawon wannan lokaci haka? Na je gidanki ban same ki ba, sai wasu na samu a gidan suka ce ba su san ki ba." Na ce cikin cool voice, "Anty na, mun canza gida ne kuma na haihu." Ta ce, "Kin haihu? Ban sani ba Fatima, yaushe kika haihu?" Na ce, "2 weeks ago." "Amma ba ki da kirki Fatima, ina garin nan baki sanar da ni kin haihu ba, yanzu kuna ina ne? Ga ni nan zuwa." Kallon yaya na yana jin duk abin da muke faɗa, sunan unguwar da kwatancen gidan ya mata. Bayan ya karɓi wayar a hannuna. Zuwan ta yi min daɗi sosai, don ita ce ta samo min wata baƙar fata mace, sai dai 'yar Ghana ce, da za ta ɗan zauna tare da ni. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mana ba. Ta ban kulawa sosai tamkar 'yar uwarta ce ta jini. Da ita da Ramla ban da abin da zan ce da su. Don sun min karamci sosai a rayuwata, wanda ba zan iya godiyar baki a gare su ba sai dai addu'a. Ban san da zancen zuwan wani daga gida ba, kwatsam na ga addana sun shigo gidan tare da shi. Sai da na ji wani iri a rayuwata, don kamar a mafarki na ga Adda tana shigowa. Maimakon in yi murnar ganinta sai kawai na fashe da kuka. Yana tsaye yana kallon mu, tausayi na bashi, don ya san kukan da nake yi ba na komai ba ne sai na farin cikin ganin na gida yau a idona. Sosai na ji daɗin zuwan addana, don daga ni har shi mun ƙara samun hutu sosai da zuwanta. Ga Mariya mai kula da wasu abubuwa a gidan, ga kuma Adda. Hakan ya ba shi damar fara fita wurin aiki, ni ma haka nan na fara zuwa makaranta ɗaukar darasi. An yi bikin suna irin namu na nan Hausa, inda duk gayyar na Ramla ne da Anty Farida. Mun dai ɗan cika gidan, inda yaran suka ci sunayen Abdulrahman da Abdulsalam. Zaɓin sunayen da mahaifinsu ya musu kenan, kuma da shi suka zo. Duk sunan da yaro ya ci da shi ya zo duniya. Ina jin daɗin zama sosai da Adda wacce take ‘yar uwa a gurin mahaifina. Ba ƙaramin karrama min dangina na ga yayi ba a hakan. A cikin amincin Allah yarana suke wani irin girma, za ka ce kamar wani abin girma ake ba su lokacin. Kula sosai suke samu daga mahaifinsu da Adda da Mariya. Nawa da su nono kawai, idan na dawo in ɗan ba su su sha, sai kuma idan za su kwanta in ƙara musu. Ba za ka ce wai ni ce ma na haife su ba, in dai ba an faɗa ma ba, don uban ya fi ni kula da yaran. Don haka ne ma suka fi shaƙuwa da shi fiye da ni. Don idan yana gida gaba ɗaya shi ne mai musu komai. Ko Adda da ke zaune da mu lokacin tana hutawa ne, sai dai abin da ba a rasa ba. Na murje na zama kamar wata queen da ni, wayewa sosai ya zo min, duk da haka ban yarda na bar al'aduna ba. Ina bisa umarnin shi da dokar shi. Karatu yana tafiya a yadda yake so, don akwai ni da ƙoƙari sosai a fannin karatuna. Yarana suna da shekara 1 da wata 7 na fahimci ina ɗauke da wani cikin, duk da yaran suna samun saman ƙafarsu har an fara kai su daycare suna ɗan ɗaukar darasi. Hankalina ya tashi sosai a kan cikin da na gane ina ɗauke da shi. Lokacin yaya baya gari, ya tafiyar sati 3. Na sha wahalar cikin sosai wannan karon, ba kamar cikin farko da aka ban sadakar shi ba. Wannan amai da kasala da ‘yan ciwuwwuka yake sakar min. Har abin ya so ya shafi karatuna, ga shi yanzu muna matakin ƙarshe in zama likitar mata da matsalolinsu, don shi yaya ya zaɓa min. Haka ya dawo ya same ni a cikin wani hali, bai huta ba, duk da na je asibiti bai yarda da zuwana ba. Ya ɗauke ni muka garzaya asibitin. Bayan ‘yan gwaje-gwaje aka tabbatar mai da ciki ke jikina na sati 7, shi kanshi ya yi mamakin hakan. Ganin yadda na tayar da hankalina dole ya rufe nasa ya shiga aikin lallashina kan na kwantar da hankalina, wannan ba komai ba ne ai. Kuka kan na yi shi sosai a lokacin. Dole na haƙura na mai da hankalina ga karatuna. Adda kuma tana ƙara min ƙarfin gwiwa da ban misali iri-iri, wanda hakan ya ƙara kwantar min da hankalina. Daga baya na fahimci kamar yaya ya shirya da matar shi don yawan zuwa America da yake yi lokacin. Ko kuma yana garin zai ce min ba zai kwana a gidanmu ba, zai tafi wancan gidan nasa ya kwana. Ban taɓa tambayar shi ko nuna mishi ɓacin raina ba kan hakan, kuma ban taɓa mishi magana ko sun shirya da matar shi ba ne. Shi ma kuma tunda na san ba mutum ba ne mai yawan magana, ko faɗar sirrin shi da damuwar shi hakan ya yi masa daɗi. Muna waya sosai da Mamu da Kawu da su Amma, inda wani lokacin sukan tambaye ni wai ko har yanzu dai shiru, sai dai kawai in masu dariya in wayance a kan karatu nake yi ai. Amma kan yi faɗa sosai ta ce karatu zai hana ku aje iyali. Idan suna waya da Amma mutum yana kusa zai sha dariya sosai a lokacin.
Zuwa na Ingila, zuwan Yaya Najeriya uku bai taɓa zuwa da ni ba. Ni ma ban saka raina ba tunda ya ce sai na ƙare karatuna zan tafi gida. Ban san dalilin shi na faɗin hakan ba. Haihuwata na biyu ma CS aka yi min aka cire yarinyar a cikina. Wannan karon kusan in ce na ma fi wancan karon na haihuwar 'yan biyu na wahala. Sauƙin abin Adda tana tare da mu don ta so komawa gida saboda kewar gida da kan addabi mutum a can. Da ƙyar Yaya ya lallashe ta ta yarda don cikin da ke jikina a lokacin. Da haka har Adda ta zauna da mu na shekara 2 da wasu watanni a ƙasar kafin ta dawo gida don hankalinta ya koma gida gabaki ɗaya lokacin. Haka rayuwa ya yi ta gudana, al'amura mai kyau da mara kyau suna faruwa suna wucewa. Kuma har dai lokacin abin da na sani ba ƙauna tsakanina da surukata. Don a gabana za su yi waya za ta tambayi Mary da ‘yarta, ba ta taɓa tambaya ta ba halin da nake ciki. Shekarar da na ƙare karatuna a shekarar ne kamar yadda ya min alƙawari, wata rana kwatsam Yaya ya dawo daga tafiya ya zo min da maganar zuwa gida. Ba ƙaramin farin cikin jin hakan na yi ba, ban kuma kawo fargabar yadda za mu kwashe idan mun je ba a raina ko kaɗan. Tun a ranar da ya faɗa min zancen tafiya na soma shirin zuwa gida. Duk sanda na fita na ga wani abin ya ban sha'awa zan siyo wa ƙannena da mamu da sauran mutanen gida. Duk wannan shirin bai san ina yin shi ba a ɓangarena. Allah Allah nake yi watan da ya ce za mu tafi ya kama kawai in gan ni a gida cikin ‘yan uwana. Wani tafiya ya dawo muna zaune na ji ya ce zan ba ki kuɗi ku yi siyayyar abin da kike buƙata wanda za mu tafi da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.